اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية. Gidan TV ne wanda ke gayyatar al'umma domin tattaunawa akan abin da suke yamma. Yaban ahalin manzo da muke yi aikin girma.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da masu sauraron mu a wannan lokaci, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Sha'iran Musulunci, wanda muke gabatar muku da shi a cikin channel namu na YouTube, wato Ittihadu Shu'ara Harkatul Islamiyya TV. Fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. To, kamar dai yadda kuka sani, mukan tattauna muku da wasu daga cikin mawaƙa domin mu ji yadda rayuwarsu ta kaya, kasancewarsu na mawaƙa, ya suka yi, ya abubuwan suka wakana, wane ƙalubale suka fuskanta, ya abubuwa dai haka dai da yawa dai haka dai ga su nan. Kamar yadda dai kun saba ji muna tattaunawa da wasu. To, yau ma muna tare da babban baƙonmu wanda muka yi tattaki daga inda muke zuwa garinsu zuwa ƙasarsu, wato Gombe kenan, muka ɗauko muku shi, wanda kuma ma'arufi ne a wajen wasu, wasu kuma ƙila ba su san shi ba, to amma dai za su san shi yanzu. Wato Malam Haruna Ittihadu Gombe kenan. To, muna ma Malam Haruna Ittihadu Gombe barka da wannan lokaci, fatan an shigo wannan shiri namu lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allahu rabbul alamin. To Malam Haruna Gombe, mai sauraro zai so ya san wane ne wannan mawaƙin da ake ce ma Malam Haruna Ittihadu Gombe. Da haka Malam, tafaddal, ku ɗan gabatar ma masu saurare da kanku.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin. Wa ba'd, yan uwa masu muhimmanci masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai muna godiya ga wannan tasha ta Ittihadu Shu'ara wanda ta gayyace kuma cikin nufin Allah muka sami halarta, duk da network yana ta mana tangarɗa. So muna godiya sosai. Da farko dai sunana Haruna Usman Muhammad, amma an fi sani na da Haruna Ittihadu. Ni ba haifaffen jihar Gombe ba ne. Ni haifaffen jihar Yobe ne.
Na. To amma me yasa ake muku inkiya da Gombe kuma?
Eh, so gaskiya dalili ko shine ba ni kaina ban san wani gari ba Gombe ba.
Kai ba a haife ka a Gombe ba, amma kuma dai baka san wani gari ba Gombe ba.
Eh, gaskiya ne. Lallai haka ne.
Gaskiya ne. Wato in na fahimta, irin kuna ‘yan yaran nan dai haka ba ku da wayo aka dawo Gombe, shikenan sai ka zama ɗan Gombe kuma.
Zama ɗan Gombe insha Allah.
Gaskiya ne. So Malam Haruna Ittihadu Gombe, amma dai mun san ba za ka ce mana baka san sanda ka zama mawaƙi ba, duk da baka san sanda ka koma Gombe ba.
Eh, gaskiya bai kamata ba.
To shi kenan, Malam Ittihadu Gombe, ya aka yi ka zama mawaƙi kai kuwa?
To masha Allah, wannan tambaya ce mai mahimmanci gaskiya, sabida duk wanda ka ga yana waƙa akwai dalilin da ya sa ya zama mawaƙi.
Ƙwarai kuwa.
So ni dalilin da ya maida ni mawaƙi na farko dai, zan iya cewa kusan ba zan manta ba, tun muna yara, aƙalla dai ba mu wuce irin shekara 11 ɗin nan ba.
Na'am.
Zan iya cewa daga wannan lokacin na fara tsintan kaina a al'amarin
To.
waƙa.
Me ya kai ka gurin da ka tsinci
Abokai da sauransu da abin da ya kai ni shine sha'awa da ra'ayi. Wannan shine gaskiya babban abin da zan ce ya kai ni. Ina son waƙa sosai. Na tashi ina son waƙa yadda duk zan faɗa maka lallai ba lallai in faɗa ma yadda ni nake son waƙa ba. Ina jin waƙa sosai, nake jin waƙa. Kuma ban da zaɓin waƙa a ce, ban da zaɓin waƙa a ce ga Waƙan da nake so, ga wacce bana ji, ga irin waƙoƙin da nake ji, ga wanda bana ji.
Kawai kana shan kowacce.
Saboda ita waƙa kamar yare ce. Yauwa, ni nakan jin kowace waƙa gaskiya. So zan iya cewa wannan dalili ne yauwa son waƙa.
Gaskiya ne.
Har na ji ni ma fa waƙan nan fa ya kamata ma a ce zan iya yi ne.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya tashe ni kuma a cikin abokanai waɗanda 'yan uwa ne kuma duk suna son su yi waƙa.
To.
Ban manta lokacin da muka ɗan yi kamar grouping ɗin kanmu haka, muka fara yin waƙan kanta. Da ran da muka fara bai kamata in manta ba. Abokanai ne muka haɗu sosai.
Gaskiya ne.
Aƙalla mun kai 10.
Oh.
Lalle muka ce kawai za a fara waƙa, za a fara yin majalisi. Lokacin ma ba wanda ya iya mandiri a cikinmu, mutum ɗaya babu. Muka ji kuma lalle za mu yi. Ban manta muka tsara za a yi, akwai wani Malam Abdulrahman, sha'iri na harka a Gombe. Muka yi shawaran to shi daman sha'iri ne kuma ya iya mandiri, ya iya komai, don haka mu je mu same shi.
Na'am.
Ya za a yi mu zo ana koya mana. Saboda mu mandiri muka je mu koya, ba ma waƙa ba tukunna.
Na fahimta.
So kuma ba mu lokaci mukan ɗiba ƙafafuwanmu da yamma mu tafi can inda yake sana'arsa, wanki da guga haka yake yi. To bayan shagunansa akwai fili.
Na'am.
Muka je kan ba mu lokaci mu je a ciro mandirai, a zo a ta bugawa rababa rababa, ba iya ba dai. Har aka kai dai lokacin da aka iya kuma. So ni lallai har na iya mandiri gaskiya bana yin waƙa.
Gaskiya ne. A'a.
Eh, lallai nakan bin sha'irai su zo Gombe a ce za a je majalisi, a ɗauke ni in shiga mandiri, in je in buga mandiri in dawo. Bana manta haka. Akwai irin su Sa'idu Sakafa, Baba Ɗan Lushi Bauchi,
Na'am.
Sani Ramin Ƙasa, duk sun zo na san na bi tawagansu. Akwai babanmu Mustapha Limanci, shi ma ban mantawa. Na bi tawagarsa.
Manya.
Yauwa, kuma ban mantawa akwai shi uwa uba in ya zo shi Gombe, Alhaji Mustapha. In ya zo Gombe to zuwa ina bugawa lalle.
Eh.
Duk a wannan lokacin bana yin waƙa.
Oh. Kawai buga mandirin kake yi.
Lalle. Yauwa, har ta kai ban manta lokacin da na fara ra'ayin ya zan yi in rubuta waƙa, lalle a Almizan na gani. Ba zan manta ba. Lalle na gani a Almizan.
Almizan ta bugo yadda mutum zai iya fara waƙa ko dai me kenan?
Ƙwarai kuwa, yadda ake yin waƙa, gashi ana yin ta da ɗango, ga yanda ake baiti mai ƙwarkaza mai waye, lalle ba zan manta ba. Lokacin muna tare da wani abokina Adamu, muna ce masa Adamu Sharifai, shi ma mawaƙi ne.
Na'am.
Lalle ba zan manta ba, to lokacin na fara ƙoƙarin ya zan rubuta waƙa.
Gaskiya ne, bayan ka karanta abin da Almizan ta wallafa dangane da waƙa. Sannan sai tunanin ka fara rubuta waƙan kai ma ya zo maka bayan ka karanta kana jin kaman ka gane kuma ka fahimta kenan.
Eh, ba zan manta ba lalle.
Gaskiya ne. To amma Malam Ittihadu, kun ce
Shi ne. Na'am.
har kun gama iya mandiri ba ku fara waƙa ba. To shi lokacin da kuka fara buga mandiri har zuwa lokacin da kuka fara waƙan, dama wanne ne ya fi soyuwa ne a wurinka?
Na'am.
Dama kai buga mandiri ne ya fara soyuwa a wurinka sannan ka zo ka koma ka sannan ka zo ka so waƙa, ko dama waƙa kake so kuma sai ka je ka fara koyon mandiri?
Ƙwarai, ni gaskiya waƙa nake so. Shi mandiri ya shigo min a wani ba lallai waƙa nake so, amma kuma lokacin duk tunda ban iya yin ta ba.
Eh,
Sannan kuma sakamakon zaman da muka yi ga abin da ya ba mu damar mu je mu koya. Saboda muna so idan muka iya ne muka zo unguwar mu muna yin waƙoƙi, to muna da masu buga mandirin mu. Za mu buga mandirin mu kuma za mu yi waƙar mu. In ka fahimce ni ai.
na fahimta.
Dama yanzu dole mu je, sai ya zamanto yanzu ba ta waƙa ake ba.
Eh, gaskiya ne.
To lallai haka ne.
Gaskiya ne. To amma da kuka tashi fara waƙa, akramakallahu, wace waƙa kuka fara yi?
Eh, ban manta lalle waƙar da na fara yi waƙar Imam Ali ne.
Gaskiya ne.
Wanda ƙila ma yanzu ba zan iya kawo maka baituka da yawa a cikinta ba. Ƙila dai ban mantawa ko in iya ɗaya ko biyu haka. Lallai waƙar Imam Ali na fara.
Na'am. To ai za mu so mu ji wannan ɗan baiti ɗayan ko biyun.
Gaskiya ne. So waƙar da na fara yi ta Imam Ali shi ita ce waƙar da take da amshi kamar haka. Abul Turabi Ali Haidara. Shi ne amshin waƙa ɗin. Abul Turabi Ali Haidara.
Na'am.
So kana jin kana ka san ɗan koyo ne.
Na gane. Eh, to amma ai ka san tarihi ne.
Da aka bi shi daki daki.
Eh, gaskiya ne. To shi baiti fa?
Yawwa. Ina ke cewa tana da kamar ɗango ne, sai ce Allah gwani mai iko, sai a ce Haidara. Kaga dai simple, duk wanda ya ji ka yassare mun sarki iko Haidara, in fidda saƙon nan da na aiko Haidara.
Mhm.
So dai gaskiya shine, amma ban baitin ma na ga alama.
Ah.
Ita ce waƙar da na fara babu ita, babu ita ba alama.
Eh, gaskiya ne.
Kuma da na yi ta lalle sai da na tashi na yi ƙoƙari na nemi kuɗi ma na je studio na buga ta. Nake ta jin kayata. Eh,
To ba a sake ta ba sai kai ta jin kayanka?
ta jin kayata. Lokacin ba ma kowa ne ba.
A lokacin nawa ka buga ta?
Gaskiya bana manta ₦2,000 na buga wannan waƙa.
Ikon Allah, amma yanzu nawa kake buga waƙa?
A yanzu ni gaskiya bana buga, ban biyan kuɗin buga waƙa gaskiya, saboda da na gama da layin ina koyan waƙa, ina waƙa kuma sai sha'awan kuma in je ni studio sai ya zo min in je in ake a studio.
Eh,
Sai kuma na tafi studio, na je na zauna na koyi aikin studio, nakan yin kiɗa na, sai dai in na so ne sai in ce to ina son ogana wanda shi ne yake in ce mai to min kiɗa kaza.
gaskiya ne. Mm.
Amma lallai ko bai min ba nakan yi kiɗoɗi na in yi waƙoƙi na, majoritin waƙoƙi na kiɗoɗi na ne.
Gaskiya ne.
Eh, lallai haka ne.
Gaskiya ne. To kamar ai ina ga ku ne kuka yi waƙan Ummu Shuhada ko? Garkuwa.
Lallai haka ne.
To shi wannan kiɗan kai ne ka yi shi ko dai ogan naka ne ya ma shi?
Kiɗa na ne wannan ka.
A gaskiya ne, ka ce muna da mai aikin studio a hannu kenan Ittihadu.
Eh, lallai ni ne kayana.
Malam, to ai kuna ɓoyewa, ya kamata ku ringa bayyanowa. Saboda eh mana, an ce ai guntun gatarinka ya fi sari ka bani.
Mutum bai Gaskiya ne.
In muna sanin da irin kuɗin misali, kaga ai mutane na sani da irin kuɗin ai alal aƙalla wasu daga wasu wuraren sukan tura ma wasu su yi musu kiɗa ne ba 'yan garinsu ba da sauransu da sauransu. To maimakon haka duk ba sai ka ga wannan ba.
Sosai ma wannan haka ne.
Lallai gaskiya ne, wannan aiki ya yi kyau. Amma
Lallai.
gaskiya ka ba mu waƙa muhimmanci tunda ka iya buga mandiri, ka zo ka yi waƙa, daga baya ka je ka yi studio ma za ka koma, ga shi nan dai abubuwa da yawa. To amma lokacin da ka fara waƙa,
Na'am.
ka san da yawan mawaƙa gaskiya dai farkon waƙarsu dai sun ɗan ma fi gamuwa da ɗan ƙalubale irin na mutum ya ji an sare mai gwiwa ne ko dai an ma ɓata mai rai saboda ƙila ya yi waƙa an sha dariya maimakon a jinjina ma ƙoƙarin shi yana ganin ya yi ƙoƙari da sauransu. Da kuka fara waƙa ku ya kuka tsinci kanku, ma'ana an muku dariya ne, ya abin ya kasance cikin jama'a?
Gaskiya ne. So gaskiya ni in nace gaskiya akwai wanda na zance ya min dariya da na fara waƙa, gaskiya kawai sai dai in faɗa ko dan san in gyara wani abu. Gaskiya ban san wanda lokacin fara waƙa yake min dariya ba, illa iyaka dai na iya kiyaye wani abu guda ɗaya da ban manta da shi ba kuma ya ɗan min zafi haka.
Mm.
Akwai lokacin da na rubuta, ban manta, na zan kai wa Malam Masi ya duba.
Na'am.
Malam Masi Gombe. So a inda yake zaune ba yana lokacin ban manta yana wani waje ne a zaune.
Eh.
So sai na je ni wurin na kai masa waƙar.
Na'am.
So sai yake karanta so a wanda shi kuma kamar shi ɗan gidan ne haka, irin wanda irin su ƴan boko ne haka.
Na'am.
So sai ya kasance abin da yake cewa shine ya ce ma wannan ma waƙa yake yi?
Na'am.
Sai Malam Masi ya ce masa eh, ya kawo ma a duba masa ne. To sai ɗan yi dariya. Amma shi kaga ba ya yi wa iyawata dariya ba ne ko rashin iyawata ko wani abu da ni na yi. Shi abin da yake mamaki shine ya za a yanzu matashi yaro kamar ni maimakon in je in mai da hankali ga karatu, don har ma ya faɗa ne in tsaya ina biye waƙa waye.
Eh,
Ka fahimta ai. So shine abin da zan ce to in shi yana cikin ƙalubale kenan.
eh, na
So shi wannan shine zan iya cewa abin da na fara fuskanta. Amma ni ban ɗauke shi ƙalubale ba. Sakamakon gidanmu mahaifana ba wai sun hana ni ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To amma
Sai ya zamanto ni na'am.
amma misali Daga fara waƙanku zuwa yanzu kuna ganin za ku yi waƙa ta kai aƙalla guda nawa?
Eh, gaskiya ni ban cikin mutanen da suke irin tantance yawan waƙoƙinsu, sai dai in ce na san wasu adadin waƙoƙin da su na iya taskace su, ina da su.
Ok, to su waɗannan waƙoƙin guda nawa ne?
Waƙoƙi kan Yanzu a wajena za a iya samun waƙa 100 ko da 10. Lallai.
Gaskiya ne. To amma kun kai aƙalla shekara nawa kenan kuna waƙa da kuka tara waƙa 110?
Eh, lallai yanzu fara waƙa na aƙalla shine zan iya kai shekara 16. Ni da fara waƙa ba, lallai na kai wannan shekaru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, shekara 16. To amma a cikin duk waƙoƙin da ka yi, kai da wace waƙa ce mutane suka fara sanin ka, wanda ka fara jin wa'inda baka sani ba ma suka fara maka magana ko suka fara neman ka?
Na. Eh, gaskiya akwai. Sabida kusan kowa da irin shurarsa a harkan waƙa.
Na'am, wace waƙa ce?
Sannan wani yakan shura a yankinsu, bai je wani wurin ba, ba a san shi ba, amma a yankinsu ya yi shura an san shi.
Eh, gaskiya ne.
Akwai wata waƙan da na yi ita ma tun da daɗewa ne. Ita ma yanzu zan iya ce maka ma ba zan iya kawo maka ita ba gaskiya. Ita ce waƙan da nake cewa ya fara sa mutane suka san da ita.
Na'am.
Wata waƙan da ke cewa labbaika Shehu Zakzaki Maulana Nasirul Mahdi Shehu sannu baba tarnaƙin mahukunta sannu abba kai muke wa biyayya gida na ya Shehu.
Mm.
To ita ce waƙar.
Gaskiya ne.
Sannan ita waƙar kuma ba tana da tsarin irin waƙar da ake ce mata baitin takarda ba ne ko ɗangon takarda. A'a, waƙa ce kaman irin yadda Shata suke yin waƙa haka. In ka faɗa
Kawai zube ce.
yauwa sai a ɗago murya da yawa ma. In ka faɗa sai a ɗago murya da yawa.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta. Irin waƙa ce wadda ƙila za ka faɗa daga a faɗi na gaba ƙila muryoyi ne da yawa za su amsa tare da kai.
Irin wannan waƙar ne gaskiya. To ita ce ta sa aka fara sani na a yankin mu kenan Gombe.
Na fahimta, na fahimta, na fahimta.
Tura da na sanar ce ya sa waƙar da ta aka san ni ba a ido ba shine waƙan da muka yi ta gasan Imam Hassan. Shekaru kusan shi ma yanzu za a ce shekaru 6 ƙila in ba na manta ba lokacin da aka yi gasa aka yi Imam Hassan al-Mujtaba.
Wace waƙa ce kuka yi lokacin?
Eh, akwai waƙan da muka yi kalmomi sun karanta. Akwai waƙan da muka yi kalmomi sun karanta balle a kwatanta daraja ta Imam Hassan tun baya ƙure ta. So ita ce waƙar.
Gaskiya ne. To amma na nawa kuka zo da wannan waƙar?
Eh, lallai na zo na uku ne a ƙasa.
Masha Allah, lokacin kuma kyautar me aka baka?
Eh, lallai na samu kyautar zuwa ziyarar Imam Husaini Aba Abdullah. Lallai na samu kujera wanda kuma an cika min alƙawarin na je ziyara.
Gaskiya ne. Masha Allah, masha Allah, a kamora ya yi kyau. Ya yi kyau. To amma kai ka san akan samu bambanci tsakanin waƙar da aka fi sanin mutum da shi, musamman mawaƙi dai, waƙar da aka fi sani na da ita daban, ni waƙar da kuma a cikin waƙoƙina na fi so daban. Kai wace waƙa ce ka fi so cikin waƙoƙinka?
So gaskiya akwai waƙar da na fi so, ita ne waƙar da na yi ma jagora. Lallai ita ba ta cikin waƙoƙin da suka zama na baya, tana gaba gaban nan ne. So lokacin da na yi waƙar gaskiya ban jin akwai wata waƙar ta kama raina kamar ta. Ita ce waƙar da nake cewa bai anama Allah ma baba shirin Allah na abu shuhada ta ba zan bi wani ba kai ba.
Oh. Mm.
Wannan waƙar ina son ta sosai.
Wannan waƙar
Eh, ina son ta sosai fiye ma da sauran waƙoƙi na gaskiya, saboda ina yin ta ina jin daɗi a raina sosai. Ina jin da gaske nake son jagora.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya ƙara soyayya. Amma ka san wani ada ce ta mawaƙi, misali ƙila in yana yabon annabi ko da iyalan gidansa, so amma za ka iya samun wani mawaƙin sai ka ji ya fi son a ce waƙa ta wane ne zai yi, sai ya ji ya fi ba ta haƙƙinta, ya fi jin natsuwa da ita, ya fi jin shu'uri a kanta. Misali ƙila za ka samu wani shi in dai zai ma annabi waƙa, to nan gurin dai ji yake malam Ba wani abun nan. Amma kuma sai ka ga haka wani zai ji shi Imam Ali ne, shi Imam Ali ne a wurinsa kawai. In zai yi waƙa, in dai Imam Ali zai yi waƙa, to zaka ji ta fi fita, ta fi komai da komai. So kai kana da irin wannan shakal ɗin, ma'ana kana da wani imami, wani ma'asumi ko wani bawan Allah wanda shi in dai waƙarsa ce aka ce ka yi, to ba ta maka wahala kuma kana yi cikin kwanciyar hankali?
Gaskiya ne. Eh, lallai ina da shi, shine kuma Imam Hassan.
Imam Hassan al-Mujtaba ko Imam Hassan al-Askari?
Eh, Imam Hassan al-Mujtaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To a cikin
Da shi ne muka zama abu.
Eh, gaskiya ne. To shikenan, yanzu kenan kana so ka ce mana waƙar da kai ta gasan nan, a cikin waƙoƙin Imam Hassan ka fi son ta kenan?
Gaskiya na fi son ta. Ina son ta ita sosai ba, amma kuma ba ita ce in ina yi nake jin wani shu'uru ba, kaman akwai kuma za ka iya samun akwai wata.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, lallai akwai waƙan da na yi ma Imam Hassan ta zube, nake ga ranar ma a live kaman na mana ita ai nake ga ko? Dan ko ca kan yi waƙa kawai ita nake fara yi ma, ban tuno wata waƙa ma.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Lallai ranar muna live na ɗan yi ta.
So amma ka san mawaƙi yakan yi waƙa, yakan fara waƙa tsawon shekaru yana waƙa, in dai ba program na garin su ba ne, so za ka ga baya zuwa ko ina misali.
Na Haka ne.
To wane gari suka fara gayyatan ka a matsayinka na mawaƙi?
Ok, na'am. Lallai akwai garin da aka fara gayyata na, kuma ba zan manta da shi ba, kuma har yanzu ban da garin da ake so na gaban wannan garin.
Gaskiya ne, masha Allah. Wane gari ne?
Wani gari a yankin Gombe, ƙauye ne sunansa Gamawa. Ka gane?
Eh.
Sai sunan shi Gamawa. Dan yanzu in ka ce Gamawa Gombe ƙila ba kowa ne ya santa ba. Sai ka ce mutum kwatance waje kaza, wani ƙauye ne ban mantawa.
Eh.
Wani lokaci
A gamawa, in ka ce gamawa ai za mu tuna da wannan gamawan ne wanda ya gama.
To ba yauwa, to ba ita ba, nan a hanyar Kuman Gombe akwai wani gari Gaɗawo, to daga nan ake shiga ƙauyen. Sunan shi Gamawa, shi garin Fulani ne.
Gaskiya ne. Eh, na'am, gaskiya ne.
Eh lallai.
To amma za ka samu ai mutum irin gayyatar shi ta fari gaskiya yana samun fargaba da anya ma zai gamsar da mutane yadda ya kamata.
Fara gayyata na ma da
To ya ka ji kai?
Sosai ma kuwa, kuma ni nawa ma da ya zo shi ƙalubalen da ya zo ko sai aka ci gayyacen ma kwana 5.
A a a a a a a.
Kwana 5 ba.
Duka a wannan garin har kwana 5 za ka yi kana majalisi?
Kwana 5 da ke suna da garin akwai ƙauyuka ne haka mabambanta. So in wannan suka yi yau, to gobe kuma da malami
Na fahimta. Gobe wa'incan, jibi wa'incan, gata waɗancan haka.
da sha'irin da aka gayyata, to za su tafi wancan garin can ma su yi, washe gari a wancan garin, sai an haɗa wannan kwanakan. To shine ya zo su sai su yi kataman su kuma a wannan Gamawan, sai a tashi kuma sallami kowa.
Babban magana. A a a. Lallai dole hankali ya tashi.
Lallai wannan gari fara zuwa a wannan dan lokacin ma nakan ɗan yin waƙan dai, gaskiyar magana sai a hankali, kuma lokacin waƙan ma mandiri ake bugawa. Sannan ni da aka gayyatan ma tukunna, waye zai buga mandirin ma tukunna, kuma wani gari zan tafi.
Ikon Allah.
To don haka so dole na ban manta muka nema ko wani sila bandiri, ɗan mandiri ne sosai sosai, na masa muka ƙara mutum ɗaya haka muka tafi.
Eh.
Ba lallai.
Gaskiya ne. To masha Allahu, amma to bayan nan na san ƙila ka je garuruwa da yawa ma.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne.
Ko? Gaskiya ne. To kuma ka san kowane gari da yanayinsa. Hatta a yanayin garuruwa za ka ga akwai garin da mutum in ya je ba zai manta da su ba saboda irin karamci da alkhairin da suka mai. Ƙila ma ya samu wata kyautan da bai taɓa tsammanin zai same ta ba. So kuma sai Allah ya sai ya zama ya samu kyautan a garin ko wani abu makamancin wannan.
Haka ne.
Irin wa'innan garuruwan da suka yi maka abin da ba za ka manta ba na kyautatawa da girmamawa, gari uku za ka iya gaya mana su?
Eh, zan iya gaya maka dai, in ban gaya ma uku ma zan iya gaya maka guda biyu.
Na'am.
Wannan Gamawan da kake ji na ƙara faɗa ma Gamawan nan. Ita bana manta. Ka san me ko dalili?
Ah.
Dalili garin kaman sai da na kaman wani sarki ne a garin. Ba fa ƴan uwa ba, har waɗanda ba ƴan in na je garin ko To oyoyo ake, Haruna Warti, Haruna Warti.
Eh. Allah sarki.
Ba zan manta shi ba, dan ba zan manta ba, akwai lokacin da wakilin yan uwa na garin sai yake dan mun kaman zolaya haka, yake ce min, "Malam Haruna, kai kam yanzu kai ne wakilin yan uwa na garin nan kamfoni ne. Ka ƙwace garin a yanzu kai." Ba zan manta ba lalle. Yake ka kuma ban garin nan in naje akwai matar da ba sista ba ce, sannan ma ba ma ƴar ɗariƙa ba ce, ƴar izala ce.
Allah sarki.
Amma idan na je garin program, to kan yin girki da komai, idan na zo a ce to a je a ce Haruna ya zo ya ci abinci.
Na'am. To. Allah sarki.
To kaga ƙaramin karamci ba ne ai.
A gaskiya.
Wannan ba wai an ma ko kyauta na wani abu, zan iya zuwa yanzu a min kyautan ko kujera a wani gari, ka fahimci, na ziyara. Amma wannan abu aka min kuma wannan abun da suke min ba na jin akwai irin shi gaskiya.
Eh.
Ba na ji gaskiya magana ba zan
Allah sarki. To gari na biyu.
So gari na biyu kuma gaskiya shine zan iya cewa Gombe. Ya gida ne amma dai
Gombe da kanta, Gombe gida.
banda kamar Gombe gaskiya. In janibin kyautata ma
Gaskiya ne.
gaskiya ban da kamar Gombe.
To amma kuma ka san gaskiya da yawa mawaƙa suna fuskanta, musamman mu. Mana ana fuskantan, ina nufin in nace mu ina nufin mu ƴan uwa ƴan harka kenan.
Na
Za ka ga muna fuskantar matsala irin ta mawaƙi ɗan gari baya samun abin da ya kamata a garinsu.
fahimta ne.
Za ka samu wani ma ƙila ko program ɗin ake a garinsu, to ba a tashi gabatar da shi ƙila sai in asalin mawaƙin da aka gayyata ya makara ko ba zai samu zuwa ba, an samu dai short. To sai a ce to shi kenan, shi yanzu bari a yi amfani da shi a liƙe wannan gurbi ɗin. So kai kenan a wannan irin wannan ƙalubalen baka fuskance shi ba a Gombe kenan.
Ƙila na wuce ƙalubalen tun ban san ma daɗin ko ƙalubale ne ko ba ƙalubale ba. Ƙila tun a baya can ina faran abubuwa na ka fahimta, amma dai gaskiya yanzu gaskiyar magana shine gari na ya ni ban da in shine magana. Na farko shine a ce yanzu a garinka da'ira tana muhimmantar da kai, tana ka ko ba
Mm. Eh. Eh, sosai gaskiya sosai.
yau ban mantawa na shirya program ɗin Maulidin Imam Hassan da ke duk shekara na kan shiryawa. So amma da'irar ne da kanta ta dan an zo za a yi program ɗin, so a gabatar da da'ira za ta min lunch.
Mm. Oh.
Ka fahimta?
Allah sarki.
San ko wasu ana musu haka ba. So amma shi Malam Muhammad Abbare shi ne ya kiran ya ce to lalle da'ira ta min lunch.
Gaskiya dai yana wahala.
Kuma aka zo wajen program ɗin muka gabatar, ba mu san wani irin lancin ne za a mana ba. Ka gani?
Allah sarki.
Kamar a take kuma aka tashi aka sanar cewa da'ira ta mun lancin ɗin kwata miliyan naira dubu ɗari biyu da hamsin.
Kai.
Eh,
Gaskiya ne. A gaskiya kai an jiƙa ka.
to kaga ba a yanzu ba, a baya.
Ya gaskiya alhamdulillah. Wallahi wato irin wannan shajja'awan da ƙwarara gwiwan ne muka rasa. Yanzu ba ma wai da'ira ta ma launching ba, ka shirya launching ɗin da kanka ka gani kwantai za ka yi kawai in dai dan garin ku ne. So
To ni gaskiya
ya fi maka sauƙi kawai wasu 'yan garin misali masu gayyatar ka garuruwa, so za ka ga in ka je can sai ka ga can sun san mahimmancin ka, suna girmama ka da mutunta ka. Amma in ka dawo gida nan gurin kuma sai ka kai kawai gashi nan dai a dai rayuwa kawai. To dama dai ana dai yin rayuwar ne kawai don Allah ba dan ka gane ai. To gaskiya dai irin wannan yana wahala.
gaskiya ne.
Don haka dole mu gode wa dole mu jinjina ma garin Gombe, ita ta ta ɓalle tuta a wannan ɓangaren.
So gaskiya ni kam nakan na sha na yi launching su. Na sha in shirya gaskiya taro da kaina.
Mm.
In shirya da kaina fa.
Na'am.
Sannan in gayyaci mutane kuma a zo. Sannan in an zo ɗin za ka yi mamakin gaskiya yadda mutane suka amsa suka zo ɗin. Kuma in an zo za a min abun da ba na tsammani za a min shi.
Masha Allah.
Shi ma na so in kawo ma shi. Lalle na so in kawo maka shi kaɗan. Abin da ya sa na so in kawo maka da na san an min abun da na san na taɓa yin launching ɗin na samu kuɗi ya kai ₦600,000.
Allah sarki. Allahu akbar.
A cikin gari ɗin ban manta na kira launching ɗin wasu waƙoƙi da ne lokacin da na yi waƙar Abba, ko waƙar da nake cewa ake cewa Abba, na yi waƙar Imam Hassan, kuma na yi waƙar Sayyida Zainab, sai na yi waƙar Manzon.
Na'am.
So na yi launching ɗin waƙoƙin huɗu, lalle aka zo kuma ƴan uwa suka zo. Akwai Alhaji Abdullahi Mai Manja wanda shi kawai na ɗauke shi ma uba ne gaskiyar magana, babu abun da zan yi wanda ba zan ce masa kaza bai sa gudunmawarsa ba 100%. Ban manta shi ya min cheap lunch a lokacin da 150,000 ya bayar. Wani ya zo ya ba da 100, wani da kaza.
Allahu akbar.
So kaga irin wannan gaskiyar magana ne na ce ma ban je da gari na gaskiya, to ban yi halacci ba.
A gaskiya ka ji da garinka, ka ji da garinka, muna goyon bayan ka. Mu ma da a ce baka ji da garin naka ba muka ji wannan labarin daga baya ma ce a wannan anya a bincike ka ko.
Ya gaskiya.
Allah shi kyauta. To shi kenan, yanzu a ɗaiɗaikun mutane, a ɗaiɗaikun al'umma,
Na'am.
ya ta kasance mu'amalanka tsakaninka da su sakamakon kana a matsayinka na mawaƙi, irin ta ɓangaren kyautatawa? Misali dai kana iya samun a ɗaiɗaikun al'umma wani haka nan kawai saboda ka yi waƙa ya ji daɗi, ka yabi abin da yake so da sauransu da sauransu dai. Sai kawai haka nan ba zato ba tsammani, ba wani taro ba wani abun nan, kawai ya kira ka ya ce zo ka ansa kaza, ko zo ka ansa abu, zo ka yi, zo ga kaza na samar maka saboda ko na ji daɗin waƙanka ko wani abu makamancin wannan.
Eh,
Ka taɓa samun irin wannan?
na'am. Gaskiya ni ban taɓa samun irin wannan ba. Saboda kawai ina zanne na haka min wane ka yi wata waƙa mai daɗi, zo kawai ka min kaza. Illa iyaka zan manta ba, akwai wani ɗan uwa da ya sa ya ce min da Allah ya min sallama da Allah tura min waƙar ka ta kaza da Allah. Sai ya ce in tura masa waƙar, sai na tura masa ita. Sai ya ce da Allah in tura masa account ɗina, sai na tura masa, ya tura min 5,000. So kaga na hanga ya ɗan yi bambanci da wancan maganar naka kaɗan. So amma wannan kan na san ya yiwu gaskiya. Lallai amma ban taɓa hakan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Haruna Ittihadu, me za ka ce mana dangane da waƙa?
Na'am.
Ka san kai yanzu shekara aƙalla 15 zuwa 16 ka fara waƙa. To amma akwai waƴanda a shekarar nan za su fara, ƙila ma wani yau zai fara bayan ya kalli shirin nan namu sai ya ce a wai dama haka waƙa take ko haka abin yake, kawai ya ce to bari ni ma in fara.
Na'am. Gaskiya ne.
To yanzu misali me za ka ce mana dangane da waƙa? Mece ce waƙa nake so in tambaya a taƙaice? Wato kai mana ƙarin bayani dangane da waƙa, ya waƙa take, sannan ga wanda ma misali zai fara waƙa ya ya kamata ya yi, ya zai kasance, ga wanda kuma yake waƙan yanzu mene ne abin da ya kamace shi shi ma a mahangarka?
To to insha shi ma ba zan rasa abin da zan faɗa ba. Dalili kuwa shine na farko dai abin da zan so mutane su fara kiyayewa shine ita waƙa na farko kenan baiwa ce. Akwai wanda ko me ka ajiye masa da sunan ka ce masa yayi waƙa, in yayi waƙa, idan yayi waƙa ya ɗauki wannan abun ko, to har abada ba zai
Na'am. To network kuma.
ya ɗan yi rawa yauwa. So insha Allah. Na'am.
Na'am. Ina jin ku, muna jin ku.
Yauwa, waƙa baiwa ce gaskiya na farko. Sannan ana koyan waƙa. Ya ake koyan shine ka bibiyi waɗanda suke waƙa.
Na'am.
Misali yanzu na yi niyya ina so in koyi waƙa, sai in ce to bari wa nake tare da shi, akwai Almajazi, sai ka tashi ka je ka same shi ka ce akramakallah waƙa nake so in fara, ta ya zan fara? To lallai Almajazi ya san ta yadda ya fara, ya san ta yadda ya fara waƙa.
Na'am.
Majazi zai gaya ma ga yadda za ka, ni ga yadda na fara. Sannan kuma ina ga in ka yi kaza da kaza za ta yiwu.
Gaskiya ne.
So wannan shine abin da ce wanda yake son ya fara waƙa kenan. Sannan lallai mutane su iya kiyaye baiwa ce. Wannan ina ƙara faɗa saboda ni na san nakan ƙira amshin waƙa ko, so ƙarshen sa ko sai dai in bar shi kawai, na kasa yin baitukan.
Na'am. Baitukan sun maka nauyi?
Yauwa, sai waƙan ta ƙi yiwuwa, in yi in yi in yi wallahi ta ƙi yiwuwa. So amma wani lokaci kuma amshin yana, yauwa, amshin yana da wani lokaci ba sai ka ji ka yi shi, sai ka ji baitukan suna zuwa tamkar lokacin ka same shi.
Ka san sai ka tuna min da wani Malam Muhammad Bala da muka tattauna da shi, yake cewa akwai wani wanda ya taɓa mai magana irin ya duba waƙarsa haka, sai ya dinga jero mai baitoci, ya dinga jero mai baitoci, ya yi baitoci da yawa ga su nan ratata.
Sai to daga ƙarshe sai ake tambayar shi, to amshin fa wai? Sai yake cewa wai ai amshin ma shi bai ma cire amshin ba, kawai dai yanzu baiti dai aka yi tukunna za a cire amshi ne. To kai kuma yanzu kai kuma za ka cire amshi amma baiti ba zai yiwu ba kenan.
Ya Allah. Ni ina nakan cire amshi wallahi in ajiye shi ta zama akwai waƙar da ta jagora ita ma Zakzaki gata na dogara da ba da kowa ba. Na yi aikin ya kai tsawon irin shekara 4 ko 5. Na yi na yi baiti sai na haƙura.
Eh.
Wataran kuma amshin kawai ya zo kaina. Kawai sai na ji kuma ina yin baituka. Kuma waƙan sai ta yi kuma tana sai ta zama na yi ta.
Eh.
Na rubuta ta, na je kuma na buga ta. So kaga wannan ba yin mutum ba ne gaskiya, yin Allah ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan haka yake. To Malam Haruna Ittihadu, yanzu ga masu sauraro za su ce to shi wannan mawaƙin ina ake samun waƙoƙin shi kenan? To sai kai mana bayani.
Ina ake samun waƙoƙi na misali in na yi waƙa?
Yawwa, eh, ina ake yawwa
Inda nake ajiyewa a neme ta a saurara ko kuma ya ake nake samun waƙa in yi?
Na ina ake samun waƙoƙinka ne?
Yawwa, na'am, in na fahimci.
Yanzu wani mai bibiya yanzu yana so ya samu waƙoƙinka ya ji, to yanzu ina zai same su? In kai waƙa ina ake samu?
Ok, na fahimce ka. Lalle inda nake ajiye waƙoƙi nan zaka same su cikin sauƙi shine Telegram. Inda ka je kai searching ɗin wannan suna na Ittihadu Gombe, so insha Allah za ka sami waƙoƙi na wurin.
Ok. Wato mutum ya yi searching ɗin Haruna Ittihadu Gombe.
To nan ne mafi sauƙi.
Ok, zai samu daidai gwargwadon waƙoƙinka sun kai 100 ko sun wuce?
Insha Allah zai samu 100 da wani abu kam.
Masha Allah, masha Allah. To kun ji masu kallon mu, duk wanda ke son waƙan Malam Haruna Ittihadu to ya garzaya Telegram ya je ya yi searching ɗin Haruna Ittihadu Gombe. Insha Allah zai samu waƙoƙin, sai ka ji wannan mawaƙin yaya. Yawwa, insha Allah. To Malam Haruna Ittihadu, mun ja maka lokaci da yawa. A taƙaice wane fatan alkhairi za ka yi wa masu kallo, masoya da kuma shi karan kanshi channel na Ittihadu Shu'ara?
To alhamdulillah, na farko fatan da zan fara shi ne ma channel ɗinmu, saboda shi wannan channel ɗin namu dama mawaƙa. Illa iyaka cewa shine lallai shin mawaƙan sun san da channel ɗin nasu, ko dai kawai gayyaci mutum ne za a ce a shi ma muna da ɗaya wannan ƙari
Na'am. Gaskiya ne.
mu mawaƙan kenan, tashar mu ce amma mu san da ita ba.
Eh, gaskiya ne, tana yiwuwa.
A garin su yana so zai tafiya amma bai san tashar garin su inda zai je hau mota ba. Kaga kuma garin su ne kaga akwai.
Eh, gaskiya.
To lallai ya kamata 'yan uwa sha'iranmu da ban san iya adadin su ba ya zama to sun bibiyi wannan tashar duk inda take, Facebook, YouTube, sun je sun yi liking ɗinta, suna bibiyan ta kuma ta kowace fuska, duk inda za ta yi program sun sani. So lallai wannan mawaƙanmu da kuma fatan da nake mata, Allah Ubangiji ya sa ta kai matakin da ita ma bata yi zato ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Ilahi wa rabbi.
Yawwa, sai kuma su masoya, shi masoyi shi kullum dama akwai abin da yake gani a wajen mutum.
To sai
Wala Allah yana wataƙila wata ran za ka iya rasa ta sai ya manta da kai ba. Musamman irin zamanin da ake na zamanin waƙa.
Na'am.
Yanzu in za ka shahara kwana kaɗan da cewa wane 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 wane.
Gaskiya ne.
Dan ni gaskiya na cikin mutanen da bana fatan wannan. Ni wallahi bana wannan ɗaukaka. Yau za ka ji ana ta korara wani, ai yanzu kawai shi kawai ake ji, wane ake magana. Kana ɗan ba da tazara kaɗan shekara 2 shekara 3 sai ka ji ana cewa ni wane baya waƙa ne yanzu.
Eh.
Kuma fa yana yi wallahi. An daina ji ne yanzu kuma wani yanzu wani ake saurara.
Wallahi kuwa, sosai sosai. Dan wani ma da idan ya irin haka wannan sai ka ji ma wani ma an fara yaɗa jita-jitan to wannan ko dai yayi murabus ne.
To yauwa, so kuma ba haka ba ne. Illa iyaka daman soyayya da ake shaharar ake yi.
Gaskiya ne.
Shaharar ake yi shi soyayya.
Sosai.
Babu shaharar ba. Wataƙila gayyatan sama ba za a gayyace shi ba. Haba yanzu wane ake yayi.
Sosai.
Alhamdulillah sha'iri ne wanda yake da baituka masu isar da saƙo yadda baka tsammani. Amma yanzu ba ta shi ake ba, zamani ake bi, yanzu ake yayi wani.
A sosai.
To ba ma fatan wannan ɗaukaka, kuma lallai mutane su riƙe alƙawarin soyayya da suke mashi.
Gaskiya ne wannan sosai. Gaskiya ne. To masha Allahu Malam Haruna Ittihadu Gombe, muna godiya da halartar wannan shiri namu, muna muku fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara muku haske da buɗi, baiwa da ilimi, ya kuma ƙara soyayyar Annabi da iyalan gidansa. Allah subhanahu wataala ya bar mu a turbansa madaidaiciya, kada ya sauya mu da wasunsu. Sannan ayyukanmu da muke fafutuka mu yi na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya karɓa ya kuma sanya mana a mizani. Kuma kurakuran da muke yi a ciki, ko don ganin don wajen ƙoƙarin mu ga cewa mun yi abin da ya kamata, to muna roƙon Allah ya yafe mana ya kuma shafe shi a zukatan muminai. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa su jagora lafiya. So Malam Ittihadu, Malam Ittihadu, wance Ittihadu da kanta nan Ittihadin ya kamata a kira. Malam Ittihadu, muna godiya. Eh mana.
Ina godiya sosai.
Muna godiya sosai da wannan dama da wannan lokaci da aka ba mu muka tattauna haka. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma kashi na biyu, saboda akwai tambayar da wasu tambayoyin da kila daga baya za su sake bijirowa. Mun tashi wani lokacin dauri ya ƙara zagayowa ta kanku, insha Allahu za mu yi tambaya. Sannan kuma na san su ma masu kallon mu ƙila suna da wasu tambayoyin da suka so su ji ƙila, amma kuma hankalinmu bai kai gurin ba, ko kuma dai insha Allahu sai a dauri na gaba. To suna iya su ma su ajiye tambayoyinsu da sauransu, insha Allah gaba akwai karo na biyu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu muna fatan kuwa Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Insha Allah sai an jima, Malam Ittihadu.
اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية، اتحاد الشعراء حركة الإسلامية. Gidan TV ne wanda ke gayyatar al'umma domin tattaunawa akan abin da suke yamma, yaban ahalin manzo da muke yi aikin girma.